Fitacce a masana'antar Kannywood Ali Nuhu ya bayyana yadda mahaifinsa ya taɓa samar masa aikin gwamnati amma ya ƙi karɓa saboda ya fi son sana'ar wasan fim. Ali Nuhu ya ce bayan ya kammala karatun digiri ɗinsa na farko, ya yi bautan ƙasa a garin Ibadan har ya fara sana'ar fim a Kano, sai mahaifin nasa ya samar masa da aikin gwamnati ya ƙi karɓa. A lokacin da na dawo Kano ina da abokai guda biyu, Rabi'u Ibrahim da Hafizu Bello, suna so su shirya wani fim na kansu kowannensu. Sai suka shigar da ni ciki suka buƙaci na ja ragamar fim ɗin. A lokacin mahaifina ya samar min da aikin gwamnati sai na ce masa a'a, domin kuɗin da zan samu a fim ɗin ya fi abin da za a ringa biya ni a wata. Don haka na ce fim zan yi ba aikin gwamnati ba. Lamarin ya zama gagarumi domin har sai da mahaifiyata ta shigo ciki ta yi ta ba wa mahaifina haƙuri har ya haƙura. To haka abin yake, in ji Ali Nuhu. Fitaccen jarumin Kannywood ya shaida hakan ne a wata hira da wani kamfanin samar da matasa aikin yi tare da ba su shawarwari ya yi da shi ta kafar sadarwar zamani na bidiyo. Kamfanin ya yi hira ne da Ali Nuhu domin ya ba wa matasa shawarwari da ƙwarin gwiwa kan al'amuran da suke so su ci gaba a rayuwa. Jarumi Ali Nuhu ya kuma bayyana irin ƙwazo da jajirce da ya yi a lokacin da yake ƙoƙarin cimma burinsa na zama ɗan wasan kwaikwayo. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.